Yanzu waɗannan da suka gudu a cikin Larabawa, cikin sojojin musulmi ɗin nan, da su Larabawa ƙauyawan, da wanda shi ya saka ya ce sunansa ɗin, kakara duk sun gudu, manyan sahabbai gaba ɗaya sun gudu. Yanzu wannan ya rusa masa sahabbantakarsu kenan? Eh, ya rusa masa darajarsa a wajen Allah? Eh, to amma har yanzu zaka samu ƴan Shi'a zindiƙai suna ɗauko tarihin yaƙin Hunaini, ai wane ma ya gudu, wane ma ya gudu, wane ma ya gudu. Wai suna so su bayyana cewa wai waɗannan sabon matsorata ne. Ina fatan fahimta. To da ka gama haɗar da su aka wara sai an nuna maka to ai wane shi ba abin nan, shi ban da shi, Aliyu ban da shi, ban da wani. Alhalin hadisi ba ce ban da Aliyu ba. Wanda aka ce bai gudu ba a yaƙin shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Sufyan. Amma Abu Sufyan ba wannan Abu Sufyan baban Muawiya ba. Abu Sufyan dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da linzamin dokin manzon Allah. Manzon Allah na ƙara shiga yaƙi din. Da haka gaba ɗaya da annabi ya ce ya lal muhajirin, duka sun shiga ciki, ya lal ansar duk shiga ciki. So in ma ka gama ka ce kaddara wani ya gudu, wani ya gudu, wani ya gudu, amma daga baya cewa yake sun dawo. Da annabi ya kwala masu kira kamar duka sun dawo. Da suka dawo kuma da su aka ƙara yaƙin, Allah ya ba da nasara ko? To amma me Allah ya ba labari akan matsalar? Cewa walaqad afa ankum, waɗanda suka gudu, gudu a yaƙi laifi ne. So sai Allah ya ce na yafe muku. To Qur'ani ba ma hadisi ba dan tana kace ko ba haka ba. To tunda Allah ya ce yafe masu, kai me naka dan Shi'a? Me naka a ciki? In kai baka yafe ban ka ɗauko kana ta magana, me naka a ciki? Zindiki. Ina fatan fahimta. Walaqad, sai kuma Allah ce mane wallahu dhu fadlin alal mu'minina. Kuma Allah sai siffar sata siffa mafi daraja shine imani, shine Allah ma abocin falala ne akan mu'minai. Har ce innal ladhina tawallaw yawma taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu wa kasabu wa laqad afanu. Ina fatan kun bace wannan abu. Allah samu dace. Da haka suna nan asaban su nan da annabi ya ce, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, suna nan su ne ne wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladina tabawu bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa lahum jannatin tajri tahta al-anharu. Ina su din ne dai wayannan mutanen. Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhama bainahum tarahum ruk'an, su din ne dai wannan da ke abin nan. Wannan ai suna nan yadda suka ke jin suna nan. Da hadisan manzo Allah sada ke faɗa cewa Allah ya kalli mutanen Badar ya yafe musu, mutanen Bai'atul Ridwan Allah ya yafe musu, mutanen kaza duk su din ne suna nan dai. Wannan surutun naka ba zai tasiri. To kun ga da ake kenan. In sun faɗi ƙarya, mu mu ɗauki gaskiya mu jefi ƙarya tasu da ita. Mu muna da hadisi da suka nuna mana cewa mu'minan duk da sun gudu a yaƙi mu'mine ne mutanen kirki, Allah ba su aljanna. Kai kuma ka kawo ayat hadisi ce bai ba su aljanna ba. Mu dai ga sa Qur'ani, ga sa hadisan manzo Allah Bukhari da Muslim. Kai kuma ina naka? Eh to wanda ya gudu, ai gudu a laifi, yaƙi babban laifi ne. Kafin kaɗa mun sani, kafin ka faɗa mun san laifi ne. Amma Allah da wa aka laifin ne wa aka yi wa Allah ko to ya ce ya yafi. Kai me naka a ciki? Ina fata an fahimci wannan abu. Allah ka samu dace, Allah ka raba mu da bata.